Saƙo ya kai ga wanda dalilin sani zan yi wannan bayanin. Mun sani a cikin 'yan satuttukan nan, sati ɗaya zuwa biyu yau, sati ɗaya ko, akwai ɗaya daga cikin masu wa'azi, Ismail, Ustaz Ismail, wanda ake ce ma Albanin Maraɗi. To mun san Allah ta'ala ya jarrabe shi da wata jarabawa, hukuma sun kama shi saboda suna tugumar shi a cewa maganganun da yake yana ƙoƙarin ya tada fitina a cikin gari, ire-iren fitintunin da suke faruwa a cikin Nigeria. To ka san mutane ba su da adalci. Sannan kuma abu in ya zo maka ka tsaya ka yi bincike kansa. Wannan sha'anin namu na yau na midiya, magana ka baka san inda za ta zuwa ba. Da haka in ka tashi magana, ka yi magana ta adalci, kuma ka tsaya ka san me za ka faɗa. To akwai wani bawan Allah, ina ga kuna dai ganin shi a cikin social media ko su san ga bayanin nashi, wannan Dr. wannan Jamilu, yaron ko in ce almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah Maɗaukaki masa rahama. To sai ya hito da dalilin wannan munasabar yana wasu maganganu waɗanda babu adalci cikinsu. Mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya ba Sheikh Ismail mahita, Allah subhanahu wata'ala kuma ya tabbatar da shi akan ƙoƙarin da yake na da'awa. To shi kai ba Maraɗi kake ba, ba Nijar kake ba. Ina iya cewa mala Allah ni ban san ko ya ma taɓa zuwa Nijar ba, bai sanya sha'anin Nijar yake ba. To sai ya sako zuwa ga shugaban ƙasa, kai awa. Shin a kasantuwar ka malami na addini kuma abin da ya shahi hukuma, shin hakka binciki wasu daga cikin malamai manya a cikin wannan garin na shin sun yi magana game da shi Ustaz Ismail ko ba su yi ba? To abin da nake son in yi bayani akai kan mu tsawaita, maganganun da ya yi na suka ahlus sunna na Maraɗi. Wai ahlus sunna na Maraɗi sun yi kwance kaza kaza. Kai Maraɗi za ka gaya mun cewa mun yi kwance? Manhajin da kuke tahiya a kansa, duk da kuna da awar sunna, ba manhaji ne na ahlus sunna ba, kuma ba manhaji ne na salaf ba, duk da kuna alakanta kanku da cewa ku salafiyun. Muna jin irin maganganu da kake jefa ma manya-manyan malamai na Nijeriya ma waɗanda muna ƙaddara su, wanda duniya tana ƙaddara su. Muna jin irin maganganun da kake jefawa zuwa gare su na rashin ladabi da rashin girmamawa da rashin sanin ma menene manahijin da'awa. To kuma abin naka ya ƙetaro. To sai zo yake bayani 'yan izalan Maraɗi ruɓaɓɓu, kuma musamman ma wai jagororin ƙungiyoyi, tunda shi Ustaz Sama'il ba ƙarƙashin ƙungiya yake ba. Shin ka san Maraɗi? Ka san malaman da ke cikin Maraɗi? Ba ina kushe shi Malam Ismail ba, yana da ƙoƙari irin nashi. In ka kasa malaman Maraɗi 100, kashi 90 ba san Sama'ila ba, ba san shi ba. Yaushe ne ya shigo manhajin da'awa? Shebare har wanda kake tunanin su je su yi magana a kan shi, ka yi zargin ba su yi ba, kuma wace ma ba a yi ba. Wai kuma sai yake a duka wai saboda wai ba ɗan ƙungiya ba ne shi. Mu a Maraɗi, ahlus sunnan Maraɗi, ba mu da wannan, ba mu da wannan. Duk abin da ya ci ahlus sunna, to kowace ƙungiya kake na ahlus sunna ya ci ka. Kuma tahiya akan tafarki na manhajin salaf muke. To amma sai nuna waɗannan rubabbun ƙungiyoyi na 'yan izala, tunda shi izala ya sani, bai san munan ba ma ita ce ƙungiyar da waɗanda ake kallo ba. Wai sun ƙi kamawa Sun yi rubabbu, yana ta miyagun maganganu, kai baka bincika ba. Ina kake da faɗar Allah subhanahu wataala, in ja'akum fasiqun binab'in fatabayyanu? Shin su waɗanda suka kai maka bayanin ka tsaya ka yi bincike? To da haka game da wannan matsala kuma yi magana wai an haɗa kai tsakanin Ahlus sunna rubabbu da 'yan ɗariƙa, ka ji wata magana akan a ci mishi mutunci. Wannan ba gaskiya ba ne, ba mu da wannan. Kuma sannan banda wannan, su kansu 'yan ɗariƙar da kake tuguma, an binciki manyansu suka ce su ba su da labari, ba masu da labari. Hukuma ce da kanta tana sa ma kowa ido, duk abin da kake suna nan suna binka. Kada ka yi tunanin wannan karatun yanzu muna gama shi da minti 30, ba a kai minti 30 ba, in kai wata magana za a iya kiranka, za a iya bincike kanka. Mu mun sha haɗuwa da wannan, ba hitowa ne za mu yi kullum bisa mun bari mu gayi ba. Su ne da kansu suka yi wannan. Ba wani ɗan ɗariƙar da ya nemi taimakon 'yan izala aka gama kai aka to mu ce mun samu. Kuma abin da ke da kwai, mu Ahlus sunna nan Nijar gaba ɗaya, khasatan Maraɗi, 'yan ɗariƙu an yi lokuta baya waɗanda suke abin da suke, amma yanzu ba mu da wasu waɗanda suke hitowa da aƙida ta ɗariƙun sufaye, gulatu sufiya, ba mu da su, babu su. Magana ce ta adalci. Duk wannan mucece kucen da ake yi a yau, manyan majalis nasu mun san su, bakarin sun hito suna ire-iren wannan da'awa da can 'yan ɗariƙunku suke yi. Munan ba su galibannin majalis ɗinsu za ka ji karatu ake, ana karantar da mutane ne, ana karantar da mutane addini. Wannan gulat sufiya in ma akwai su to ba su hito ba, kuma in sun hito ba mu kyalewa. Kuma duk lokacin da muka zo ga gaba ta karatu ta taɓa gulatu sufiya, to muna magana a kansu. Da haka wannan magana taka ta yi muni. In kaburat kalimatan takhruju min afwahika ma qala illa kaziba, ba abin da ka faɗa sai ƙarya. Da haka Allah subhanahu wata'ala, Ustaz Ismail, Allah ka bashi makubuta, Allah ka hiddo da shi, ka maido da shi cikin iyalan salami lahiya. Kuma Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ka tsare muka ba mu kariya. Dama ba ka shiga fage na da'awa ka ce kuma shi kenan, amma kuma kai ma kuma ka bi manhaji wanda ya dace. Wannan shine saƙona. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.